Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu alaihi ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd, yan uwa masu albarka da inda kuke a faɗin duniya, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai albarka. Wannan shiri da aka yi mishi take da ni'imar Allah. Hakika yan uwa masu albarka, muna magana ne akan ni'imomi da Allah tabaraka ta'ala ya yi mana kala-kala. Ni'ima wadda ba za mu iya ƙirga ta ba, ba za mu iya ƙididdige ta ba, tana da yawan gaske. To ana yin wa'innan shirye-shiryen ne domin a tuna mana, domin mu gane cewa lallai Allah ya mana ni'ima, ko mu gane cewa ba wai wato ni'ima ta duniya da kake iya taɓawa ita kaɗai ce ni'ima ba. Taban ita ma ni'ima ce, amma akwai ni'imomi masu yawa masu mahimmanci da suka fita, wanda kuma ya wajaba a matsayinka na musulmi ka ji wannan ni'ima ce Allah tabaraka ta'ala ya maka a daidai lokacin da ya haramta wa wa'insu miliyoyi cikin mutane, bal wa'inda aka azuta su da ni'imar musulunci ba su kai 1/3 wa'inda Allah tabaraka ta'ala ya halitta ba. Wanda aka azuta su da ni'imar musulunci, ni'imar bin Allah, ba su da yawa. Kuma Allah tabaraka ta'ala ya yi alkawari cewa wa'adallahu alladhina amanu minkum, a nan duniya, tun a nan duniya Allah ya yi muku alkawari, ku wanda kuka yi imani kuka zama mabiya addinin Allah, la yastakhlifannahum fil ard, zai halifanta da su a bayan ƙasa, kama istakhlafa alladhina min qablihim, kamar yadda Allah tabaraka ta'ala ya halifantar da wanda suka zo kafin su. Wala yubaddilanna wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum, kuma lalle Allah tabaraka ta'ala zai makkana musu wannan addinin nasu, ya sanya addinin ya zama yana da ƙarfi, ya sanya addinin nan da kake ganin shi wato ya gagari kowa, ya zauna a wato a mazaunin shi, ya tsaya da kafafun shi, ba wanda ya isa ya tuge shi, ba wanda ya isa ya wato bice hasken Allah tabaraka ta'ala. Saboda Allah tabaraka ta'ala wannan addinin kawai ya yarda da shi, bai yarda da wani addini ba in ba wannan ba. Wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amnan, kuna cikin firgici, kuna cikin tsoro, ku dakata a cikin musulunci kar ku fita, sai Allah ya canza muku daga tsoro, daga rashin kwanciyar hankali zuwa wato kwanciyar hankali. Ya abuduna ni la yushrikuna bi shay'an, dalili kuna bautatawa Allah ko shi kadai, ba kwa gwama shi da wani wurin bauta. To Allah tabaraka ta'ala ya muku alƙawari. Ni'ima ce a raba ka da tsoro, a haɗa ka da kwanciyar hankali, a raba ka da yunwa, a baka abinci. Li'ila fi quraishin ila fi rihlati ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Ka bautata wa Allah shi kadai. Daga cikin wato ni'ima da Allah tabaraka ta'ala yi ma bayin shi, amanahum min menene at'amahum min ju'in, ya ciyar da su daga yunwa. Da suna cikin yunwa, suna cikin rashi, ba su da abincin da za su ci. Duk yunwa da kuke ma kanku kirarin kuna cikin yunwa, alhali kuna cikin ni'imar Allah kun ki godewa, wai kuna kullum kuna cewa kuna cikin yunwa. An wayi gari, ka taɓa wayan gari ka rasa abin da zaka ci sai busasshiyar fata. Ka wanke wannan busasshiyar fatan ka ɗora ta a tukunya, wai ita zaka ci. Ka taɓa wayan garin ba abin da zaka ci sai ganyen itace, ba ɗan icen ba, ganyen zaka ci. Wai da suka zo kafin mu sun yi haka, sun rayu irin wannan rayuwar. Mabiya Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin jarabawan da ya musu, A cikin jarabawan da Allah tabaraka ta'ala ya yi musu, ya rayar da su kafin a turo musu wadata da jin daɗi. Sun rayu, wasu sun an tura su yaƙi ba su da abinci sai ganyen itace, haka suka rayu. Kuma suna jin tunda akwai musulunci tare da su to shikenan, ba sa bukatan komi. Jama'a, za mu dakata a nan, sai Allah tabaraka ta'ala ya tashe mu a shiri na gaba, sai Allah tabaraka ta'ala ya ƙara haɗa mu a shiri na gaba, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Allahu a'lam, wa sallallahu alaihi wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.